Rabbana shine mafari, hankali ka kai sauri, ai lokacin ka ba zai ƙure ba. Tubali shine mafari, kaɗan kaɗan za ka yi ƙwari, da haihuwa ba ka gudu ba. Shi yasa na ce sai mu amsa gaba ɗaya. Hey, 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 oh, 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 oh.
Wani waƙa ce wadda mutane da yawa sun ɗan santa daga baya.
Abin dalilin da ya sa muka ɗan ja baya, akwai abubuwa da yawa da suka sha kanmu. Mun dawo insha Allah. Akwai abubuwa da yawa da muka zo da masoyanmu wanda suka daɗe suna dakon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Ni dai sunana Hassan Hussaini.
wa barakatuhu. Ina Hussein Hassan.
Tare na ce mana aka
Tagwayen Asali, Arewa Identical.
A baya an san sunan Tagwayen Asali a fannin waƙa.
Na'am.
Ana ta yi. Kwatsam kuma sai aka ji Tagwayen Asali sun yi bikini. Me ya faru?
To, gaskiya haka ne. Abin dalilin da ya sa muka ɗan ja baya, akwai abubuwa da yawa da suka sha kanmu wanda ya shafi aiki da kuma sauran hidimomi. Amma yanzu mun karkaɗe wannan buzun da muke kai, yanzu mun dawo insha Allah. Akwai abubuwa da yawa da muka zo da masoyanmu wanda suka daɗe suna dakon mu. Duk da dai ba sa ganin mu, amma still suna dakon, suna bibiyan mu, kuma suna matsa mana akan suna son mu dawo ɗin.
Kuma shi kanshi ɗan shirin da muka yi ya sa mun fuskanci abubuwa. Mun gane yadda yanzu ka san industry gaba ɗaya na music ɗin ya canja. Saboda haka sabon salo kuma sabon zamani. Zaman da muka yi yanzu mun shigo mun ƙara wani bincike da cewa mun yi ilimi na daban.
Me ya faru aka yi shirin?
To, shi sa na ce maka abubuwa ne da yawa abin ne. A taƙaice dai kawai shine hidimomi ne suka yawa, kuma hankalin ba a so a raba shi gida biyu. Sabgar da muka fara a da sabga ce wadda ba ta so ka haɗa abubuwa guda biyu a lokacin. Amma yanzu an samu nutsuwa, an fuskanci cewa za a iya dawowa a ci gaba da fuskantar abu.
Nutsuwa kuma mun fuskanci yadda za mu
Da me kuka dawo?
Mun dawo da sabon album.
Mai suna Ingausa.
To, a baya dai an san waƙoƙin, amma yanzu sun ɗan yi ƙasa. Za ku ɗan iya dawo da wanda suka
Eh, akwai Destiny, ina ga in ban manta ba wasu da yawa sun san waƙar Destiny da wadda muka yi da mu da Classic, daga baya ko muka yi mu kaɗai. Ina ga in za ka iya wannan za mu iya musu kamar ma yar acapella.
Amshin waƙar shine: Rabbana shine mafari, hankali ka kai sauri, ai lokacin ka ba zai ƙure ba. Tubali shine mafari, kaɗan kaɗan za ka yi ƙwari, da haihuwa ba ka gudu ba. Shi yasa na ce sai mu amsa gaba ɗaya. Hey, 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 oh, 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 oh.
Wani waƙa ce wadda mutane da yawa sun ɗan santa daga baya, wadda muka yi ɗin a lokacin da muka fara waƙoƙinmu na hip hop.
Yanzu dawowar a hip hop ɗin za a dawo kuma a wani
Na'am. Shi yasa muka ce maka Ingausa. In aka ce Ingausa, haɗaka ne.
Kaka ce Ingausa, haɗaka ne. Za ka Da yawa.
Abubuwa da yawa.
Akwai waƙoƙin hip hop ɗin, akwai na nanayen, akwai kuma wanda aka haɗa su.
Afro akwai Hausa.
Amma dai ka sani waƙa za ka ji ta da Hausa da Turanci, tunda shine Ingausa ɗin. Za ka samu waƙoƙi da yawa wanda an yi Ingausar a ciki, Hausa da Turanci.
Kuma akwai wani sabon salo da muka ɗauko a wannan album ɗin. Album ɗin waƙoƙi guda 15 ne. Amma sai muka yi su chapter 1, chapter 2, final chapter da kuma exclusive. Chapter 1 waƙoƙi ne guda uku. Mata, mutane, mun dawo. Kace chapter 1.
Sai kuma muka zo muka yi chapter 2. Chapter 2 shine waƙoƙi shida ne za ka sami. Tunda ka ga can akwai uku, nan akwai shida. Final chapter kuma akwai waƙa shida again.
In ka haɗa ga shida ga shida ga uku. Waƙoƙi 14.
Wannan sabon pattern ne wanda zai sa fans ɗinka zama glue Kuma ka samu su anticipation a ransu.
Su ta anticipation.
Wai za a ba da ɗan cewa a ɗan rera wata daga wanda suke
To, akwai waƙar da muka yi wa mata wanda kusan ita muke kallo yanzu haka ma mun yi shooting bidiyon waƙar, zai fita nan ba daɗewa ba. Mun kalli kusan zan iya cewa irin gwagwarmayar da mata suke sha a duniya, wanda duk wanda yake da hankali ya san cewa yawwa, ba za ka manta da matan nan.
Kuma ba mata ai ba mu.
Akwai waƙar da muka yi sunanta Mata. Ina ga ita ya kamata a ce
Mun ɗan baku ɗan kaɗan ko da amshi ne.
Ina ga mu ba su baiti na biyu.
Mata iyayenmu ne mata, Allah yana son ku mata, ba don kuna raya ba mata da mun galabaita ba mu da gata.
To wai amma ana ɗan raɗe raɗe, mutane suna cewa wai yaushe tagwayen asali za su fara waƙa?
Anya akwai ranar nan kuwa?
Ai babu ita.
Ai ba ranar ai.
Gaskiya babu.
Tagwayen tagwayen.
A
Tagwayen, a tagwayen. Ai ka san an ce biyu ta fi ɗaya.
An gano a bidiyon kwana-kwanan nan.
Na'am.
Ana ba da shawara. Biki da ake. To ana ganin cewa kuma a bukukuwan amma an sha shagali. Wanda kuma bayan bikin ku zo nan.
Eh to ai ka san dokar ba ta yi ƙarfi ba sai bayan bikin namu.
Doka ce daga CBN aka kawo ta, kuma sai EFCC suka ɗabbaka ta, kuma suna duba ga yadda mutane suke wulaƙanta kuɗi. Kuɗin ƙasar mu shi yasa kake ganin bashi da daraja. Amma liƙi an taka kuma a ce wai da shi za ka yi amfani ka yi siyayya. Kaga ai darajar kuɗin yana raguwa. Mu wannan abin da suka kawo ai ƙara ɗaga darajar kuɗin.
Ana ganin kuma waƙa ne da kuke hawa stage.
Na'am. Na'am.
Kuke performance.
Na'am. Na'am.
In ka je performance aka zo ana ma dariya, kai kuma ya za ka
A'a.
Ai ka san international stage mutane ba su gane ba. Ai liƙi da kake gani ai ba ma ka taɓa ganin wani babban pronounced artist ya ji ana masa liƙi a kan stage? Ai idan aka ɗauke ka ka gane in ma liƙin za a ma, ai akwai kwando da ake kawa wanda yanzu ka duba ba ma rafa ake sawa.
Kuma an kawo sabon tsari ma kala kala na yin yanzu kwando suke ajiye.
Kaga kenan ya ma fi yawa.
Sai ka ga Ya fi wancan ma.
Eh, mint ake sawa, wanda kai ka sa ma sinki ɗaya ma na
Sai a wulla kawai a cikin kwando. Kaga ya fi yawa, ya fi wancan yawa.
Kun dai ce an zo da sabon salo. Za a da wancan layin a
A ɗau wannan.
Shi da wani salo.
To muna musu fatan alkhairi kuma muna godiya yadda suka kasance tare da mu duk da mun ɗan ɗauki lokaci ba mu dawo cikin harkar ba. Kuma muna musu albishir da cewa a album ɗin Ingausa in Allah yarda zai ƙayatar, za su so shi kuma za su yi lale maraba.
Eh to, mun zan ƙara ƙarin bayani shine dai a bibiyo mu, saboda shi album ɗin nan yadda muka faɗa mun kasa shi kashi uku ne. Kashi na ɗaya chapter 1 kenan, mu waƙoƙi guda uku, kashi na biyu waƙoƙi shida, sannan kashi na uku waƙoƙi shida. Saboda haka in mun saki kashi na farko za mu ɗan samu kamar sati 2 zuwa 3, sannan sai a saki na biyu da na uku. Yasa mu ce a bi mu a hankali.